Wane hali masana'antar TikTok take ciki bayan da G-Fresh ya ƙara aure? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending, na wasu 'yan masana'antar TikTok inda suka fito suka tofa albarkacin bakinsu bisa ɗaura auren da aka yi wa G-Fresh Kano State Material a jiya. Inda G-Fresh Kano State Material ya garzaya jihar Gombe inda ya samu matar da zai aura. Inda dai su Aminu J Town da kuma IB Exclusive su ne suka tsaya suka yi uwa suka yi makarɓiya suka ɗaura masa wannan aure. Inda dai yanzu 'yan masana'antar TikTok wasu daga cikinsu suka fito suka tofa albarkacin bakinsu. Inda dai ake magana akan cewar fa gaskiya dama duk abin da namiji ya yi fa ado ne, amma kuma mata ya kamata su san suwa za su dinga aura. Domin kuwa fa G-Fresh yanzu ya mayar da abun nasa ma tamkar wasa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a. Ina jin labarin nan da zafi zafin shi. Wai G-Fresh ya sake aure. Jiya ina kan live stream din shi ina gaya mishi akan cewa ya dawo da matan shi guda biyu. Ashe G-Fresh ya riga da ya je ya yi aure. Irin gani nan munafuka ko G-Fresh ba za ka kira ni a private ka gaya ma akan cewa za ka sake aure ba. Anyways, ni ba akan G-Fresh ma nake son yin bidiyon nan ba. Bidiyon nan abin da yasa nake, idan kun ji murya na, wallahi ina kuka ne. Amma filter maybe zai sa ba za ku gani ba. Kun ga rayuwar ya mace ba? Rayuwar ya mace abin tausayi ne. Yanzu G-Fresh ya saki matan shi bai kai sati 2 ne ko sati 3 ba. Next thing, G-Fresh ya sake aure. Yanzu yarinyar nan dole ko tana so ko ba ta so sai ta yi wata 3 tana idda, ko da ce tana da ɗimbin masoya waɗanda suke so su aure ta. Dole sai ta jira ta yi wata 3 nan, by ta yi wasting na rayuwanta, ta dawo ta zo ta shiga zawarci a wannan zamanin da muke ciki. Zawarci ba abu ba ne wanda wani zai zuga ku ya ce muku akan cewa wani abun kirki ne. No, they should take the responsibility yadda Allah ya ɗaura musu su bi su yi su yi. They should take care of us. Shine kawai in my own wannan sense of words. Yes, when they can't, it's okay. Ki tafi din idan ya zama dole ki tafi din. But no matter how you look at this thing, ita ne aka cuta. Kuma a matsayina na ya mace, ko miya nake son G-Fresh, dole yi Allah wadai da wannan situation nashi din da abun da yake. G-Fresh, ka bar gani kai ɗanka namiji ne, sai Allah ya ɗauki ɗan brother ɗinka, ko kuma yanzu matan da ka aura sai Allah ya ajiye ta zauna cikin gidanka, ku haifi yara, ka zo ka samu ya mace, a ta mata aure sake, a ta mata aure sake, ba za ka ji daɗi ba. There is karma, G-Fresh, there is karma. Duk abin da kai ma ɗan wani ko ‘yar wani, za a yi manaka. No matter what Maryam did to you, ba wai ina cewa akan cewa abubuwan da ta yi she's right ba or she's wrong, but put yourself in her shoes. Ba wai ta daɗe ba ne da zama a cikin gidanka nan ko ta ji daɗin aure ba, kuma ta zo zama ne forever. There was movement tsakanin Kano ne, Abuja ne, an yi jigila da ita nan, an yi jigila da ita can, an yi wannan, an yi wannan, an yi wancan, an yi wancan da ita. There was really no peace a cikin auren din, because peace is not about ka ba mutum muhalli ko ka ba mutum kuɗin cefane kaza kaza ko ka ba mutum, no. It's about emotional connection, which you failed. We all know that. But because we love you, so we stood by you and we watch you do this. And me ka koma ka bi kafa kana ga you're famous, forgetting that akwai mutanen da aka yi su kafin ka, kuma ya zo ya wuce. Duk abin da kake gani a rayuwar duniyar nan, ko mutane biliyan nawa ne suka san ka, at the end of the day your reputation matters. It may be easy for you kai ka samu mata nan, sannan kuma it might be difficult for your son ya samu mata zuwa gaba. Whatever you do, kar ka yi hurting na 'yar wani. I would have preferred da a ce kun sasanta kanku kai da matanka. Magana ta Allah da Annabi har cikin zuciya na kenan. I would have preferred da ka bi matanka na da, ku koma ku je ku yi zaman auren ku. It would have been much much better.
Instead of you ka je ka ɗauki wata yarinya kuma who doesn't really understand the celebrity life, maybe ta zo ta gani ya fi karfinta ko ta bokare, a sa fara samun matsala. You see, all these things, abubuwan da yake faruwa ne when you're in the media eye. In as much as ina son ɗauki duka laifin ɗin ba G Fresh, I will also have to give it up to the fans, a mutanen da kuma muke zama tare da su, especially idan mutum ya yi suna, wanda za su nuna maka, "Je kai kaza, ai an maka kaza, je kai kaza." Surround yourself with good people wanda za su baka shawarwari na gari. It is very important. I think G Fresh in these circumstances, he's been misled. Not only that, yana auren rebound ne. Rebound yana nufi an yi breaking heart ɗinka, maimakon ka zauna ka yi mourning na heartbreak ɗin da aka maka, you will decided to use wani mutum as substitute na abun da aka maka da bai maka daɗi ba ɗin. Ke wanda zaki shigo sabuwa, ina miki fatan alheri. Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya na gari. But responsibility naki number one bayan su des shine ki tabbata G Fresh ya shirya da kowa, so da idan kin haifi yara, there will be no karma on them. Shine kawai gaskiyar maganan da zan faɗa. And then Maryam, ke kuma ina miki fata idan kin gama idda, Allah ya baki miji na gari. Still ba zan cire zato ba akan cewa ke da G-Fresh kuna iya dawowa tare, because G-Fresh ya gaya mu, ya ce mu ni na ce na ya ce, "Kin ga auren nan da na da Maryam ɗin nan, to har abada ne." Kuma na ce insha Allahu. So insha Allahu, idan da rabo, duka wannan abubuwan ba zai hana komai ya settling ba. Haka ma da shi da Sadiya, sun yi sun yi sun yi su rabu da juna, but they are still very much together. Su kaddaran junansu ne. Allah iya mana. Assalamu alaikum.
Tabbas Bahaushe ne gaskiya, ya ce duk abin da ɗa namiji zai yi ado ne. Wallahi wannan yau na ƙara tabbatarwa da haka. So wallahi mata ku kiyaye, wallahi ku kiyaye. So duk abin da namiji zai ko me zai yi, in yi ya neman aure ba shi ake, especially idan yana da ɗan wani abu ko kuma wanda ana tunanin yana da wani abu a hannunsa, wallahi ba shi ake. Dan Allah na Annabi, yanzu abin da zan baku kuma example shine, dan Allah ku duba ku ga kuma shigan ma da Aminu J Town kai kace wani irin like wurin kallon bal ma zai je kalla, ko kuma gidan wani fada zai je ko waye. Hakan nan fa da kuke gani da armless ɗin haka ya je, kuma shine ma da sadakin da na ga wani bidiyo a hannunsa ya bayar a cikin masallaci. So shi sa mata wallahi ku kiyaye, wallahi ku kiyaye. Ke kuma wannan kin yi auren nan ne ba mu sani ba dai, ko kin yi shi ne domin ke ma ki zo ki suna irin ta tsohon matar shi Nicki Minaj, ko kuma dai a'a kawai soyayya ce gaban jini oho. To Allah Ubangiji ya sa gidan zaman ki ne, muna miki wannan addu'ar. Da dai kin gani da abubuwan da ya faru, to Allah ya sa gidan zaman ki ne. Amma fa kar ki saki ki zo social media ki dinga cewa ai kin ga G Fresh kamar da tsohon matar shi ta yi, wata gashi akan gadon sai da Sadiya Haruna ya sa ta wayo. In kika ce za ki wannan, wallahi ke ma za ki tafi. So saboda me? Kin san a yadda kika auri kayanki, sannan iyayenki su ma sun san a yadda yake, sun san wani irin mutum ne suka baki shi kika aura. So don haka ki toshe kunnenki, ki rufe idonki, ki zaman ki kawai, tunda dama haka ki gani kina so. So ba wani abu da zai zo ya je ya zo kuma ki zo ki ce za ki fita ko kuma wani abu. Ki haƙuri, dama haka kika aure shi, ba a kan gadon wa zai ga ko a ina za ki gan shi. So dama ke kika gani kina so, ki riƙe kayan ki tunda har iyayenki suka yi miki wannan zaɓin babba. So muna taya ki addu'a, Allah Ubangiji ya sa wannan gidan zaman ki ne. Amma gaskiya ba daraja, duk da ka tun daga lokacin da aka je ɗaurin auren, a yadda yanayin shigar da aka yi, gaskiya ba daraja a harkar. So amma dai muna muku addu'a, Allah Ubangiji ya saka wannan an yi na ƙarshe kenan. Kai ma G Fresh, Allah ya sa matarka ce diman da'ima. Ke ma kuma Allah Ubangiji ya sa gidan zaman ki ne. Ko kuma mata masu yawon ta zubar da sauransu, so wannan ya isa ku yi learning ɗin lesson. Mace wallahi ki nutsu, ki zauna lafiya, shine kawai. Allah Ubangiji ya samu dace.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Munirat ta fito a fusace inda take magana bayan da aka ɗaura wa G-Fresh Kano State Material aure a jihar Gombe. Inda dai take ta magana akan cewar wai G-Fresh kowa ya san menene aure, yake wasa da aure haka. Inda haka zalika muka ƙara hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Dr. Dadi, inda shi ma da ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,